Fa da zafi zafin ta, domin ƙasar Iran sun ce ba su da sulhun da aka yi da ƙasar America ba. Haka zalika su ma ƙasar America sun ce ba su da wasu ƙudurori da ƙasar Iran ta ba su ba akan wannan sulhu. Wanda rahotanni suka ƙara tabbatarwa da cewa fa yau ɗin nan ƙasar Iran ta kai hari UAE, Bahrain, Kuwait, wanda suka ce yau wuni suke suna kare makami masu linzami da ƙasar Iran. Haka zalika ƙasar America wuni ce tana kai hari ƙasar Lebanon. Da aka tambayi ƙasar America ce ba an ci an yi sulhu da ku ba, suka ce sulhun da aka yi da ƙasar Iran ne kawai, ba a yi sulhu da Lebanon ba. Kai tsaye mutane suka ce fa wannan sulhun da aka yi fa akwai manyan question mark a kansa. Ko ma da tun asali wannan sulhu fa da aka yi ba na dindindin ba ne ba. An yi yarjejeniya za a daina hare-hare fa har na tsawon sati 2. Wanda a cikin wannan sati 2 ya kamata a zazzauna a sulhun ta fa a yi negotiation. Idan an cewa matsaya kafin wannan sati 2 ya ƙare, za a daina kai hare-hare, a sulhu a zauna lafiya. Idan kuma ba a cewa matsaya ba, za su ci gaba da barin wuta a tsakanin su. To kafin da ci gaba na ga muku kaɗan daga cikin ƙudurruka guda 10 da ƙasar Iran suka ba ƙasar America. Na farko, sun buƙaci ƙasar America da ta daina kaiwa abokan hulɗar su, wato allies ɗinsu na Middle East hari. Allies ɗinsu irin su Lebanon da Yemen. Sannan na biyu, sun buƙaci sojin America da su fice daga Middle East baki ɗaya. Sannan na uku, a cire wa ƙasar Iran duk wani takunkumi da aka sa mata. Sai na huɗu, a bawa ƙasar Iran dama ta controlling din Strait of Hormuz. Sannan na gaba, a ba ƙasar Iran dama ta ci gaba da haɗa makaman nuclear domin a sami energy, ba wai don yaƙe-yaƙe ba. Wannan kaɗan daga cikin su ne wanda kai tsaye Donald Trump ya yi fatali da sauransu. A yayin da na farko bai da cewa za a cire sojin America daga Middle East ba. Sannan kun ji da bakin ku abin da ya ce sulhun da aka yi na zaman lafiyar sati 2 nan ba da ƙasar Lebanon da Yemen aka yi ba, da haka ya zai ci gaba da kai musu hari. Abin da ya tabbata shine an buɗe Strait of Hormuz, motoci suna ta shiga suna wucewa, kuma har farashin mai ya sauko a idan duniya baki ɗaya. Amma fa abin da ya tabbata shine an ci gaba da kai harara tsakanin ƙasar Israel da Hezbollah, wato Lebanon kenan. Amma wani abu da ba ku sani ba shine shi ma ƙasar Iran fa sun ce za su buɗe, za su rufe Strait of Hormuz a matsayin zanga-zanga da hararan da ƙasar Israel take kaiwa Lebanon yau ɗin nan. Wani amma da na ga yana yawo shine fa an ce wannan maganar sulhun da aka ce an yi, ko in ce na tsagaita wuta har na tsawon sati 2 nan fa, ba a rubuce aka yi shi ba, da fatar baki aka yi shi. Kuma duk abin da ba a rubuta ba mutum zai iya balla shi daga fatar baki ne, ina shaidar ka? Ai faɗa aka yi. Za ka iya balla shi sanda ga dama. Magana ta gaskiya dai an ce an yi sulhu, amma dai har yanzu mutane sun zuba ido su gani shin za a daina kai hari. Wasu na ganin cewa fa America ba ta kyauta ba ta kai hari Hezbollah, ko in ce ƙasar Israel ba su kyauta ba su kai hari wajen Hezbollah ba can ƴan magana sulhu. Wasu ma na ganin cewa fa su ma kansu Iran din ba su kyauta ba da suka kai hari ƙasashen Laraba. Amma ba abin tambaya na shine me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace.
Wato jama'a, daidai lokacin da duniya take zuba ido wajen yadda za a yi lugudan wuta ga Jamhuriyar Musulunci, a daidai wannan lokacin sai ga Trump ya fitar da sanarwar cewa wai Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta yarda da buƙatu za a tsagaita wuta na tsawon sati 2. Ta yarda da buƙatun America na tsawon sati 2, kuma alhali zancen ba haka yake ba. Ita kanta ƙasar America ɗin ce ta yarda da buƙatun Iran ƙwaya 10, wanda tun a farko abin da Iran ta miƙa musu kenan a lokacin yarjejeniya. Ta miƙa musu buƙatu guda 10 wanda sai an amince da su sannan za a tsagaita wuta, wanda ƙasar America ta yi watsi da shi. Sai gashi a yanzu daidai ta gama bambama duniya, ta gama cika duniya, ta gama bambama duniya, za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Kwatsam a daidai wannan lokacin kawai sai ta fitar da sanarwar cewa to Iran ta yarda da sasancin mu, ta karɓi bukatun mu, za a tsagaita wuta na sati 2. Kuma ita America din fa ita ce ta tura cewa ta yarda da bukatun Iran ƙwaya 10, wanda ƙasar America ta ture shi a kwanakin baya. Ta ture ta ce amma daina yi mata wannan maganar. Bukatu ne guda 10 wanda Iran ta miƙa, ta ce in har ana so a tsagaita wuta shine, in ko ba a so a ci gaba da yaƙi. Sai ga Iran ta karɓa, ta ce ta yadda. Sannan Jamhuriyar Musulunci ta ce to za a tsagaita wuta na sati 2, sannan kuma a zo a sake babban zama ne da za a tsagaita wuta ga baki ɗaya. Sharuɗoɗin guda 10 shine a ciki, kuma ga baki ɗaya muradun Iran sun fi yawa akan muradun ƙasar Amerika. Ƙasar Amerika muradun ta ƙwaya ɗaya ne ƙasar Iran ta karɓa, Jamhuriyar Musulunci ta karɓa ƙwaya ɗaya. Shine buɗe mashigar Hormuz, kuma shi ma buɗe mashigar Hormuz ɗin cikakken iko yana hannun ƙasar Jamhuriyar Musulunci, sai lokacin da ta ga dama, sai ƙasar ta ga dama, kuma sannan sai an biya haraji sannan a wuce. Sharaɗin guda 10 kuwa su ne ga baki ɗaya idan kuka ji sharaɗan kun san cewa kawai ƙasar Amerika an tsike ta a wuya ne, ta rasa yadda za ta yi, dole ne ta fita da gudu. Idan ba ta fita da gudu ba to tana cikin lukutan masifa. Kuma ga baki ɗaya ta yadda da wannan sharaɗa guda 10 shine Jamhuriyar Musulunci na farko za a biya ta diyya bannar da aka yi mata da kashe mata shugabanta da aka yi, sai an biya ta diyya, da kuma kashe mata ɗaliban da duk bannar da aka yi mata sai an biya ta diyya. Ƙasar Amerika ta ce ta yadda. Yarjejeniya na biyu kuma shine tana da cikakken iko da bakin ruwan Hormuz, sai ta ga dama a bari, sai ta ga dama a buɗe. Ta ce ta yadda. Na biyu kuma shine, na uku kuma shine sai a dukkan hare-haren, wato dukkan hare-hare da ake kai wa 'yan gwagwarmaya na Iraki ne, na Lebanon ne, na Palestine ne, na Yemen ne, daga zaran an tsagaita wutar nan to ba ƙasar America ko ƙasar mamaya ba su da ikon su sake kai wa wasu 'yan gwagwarmaya hare-hare. Dole sai ba ta da ikon da za su sake bari a kai wannan hare-haren.
Babu wannan ikon. Kuma dole ne a bar 'yan gwagwarmaya su yi rayuwarsu kamar yadda kowa yake rayuwarsa. Dole ne su yi rayuwarsu wajen kare kansu, wajen ƙere-ƙerensu, wajen gina kansu. Ƙasar Amerika ta ce ta yadda da wannan. Kuma sannan ba za a sake kai mata hari ba, ba za a sake kai mata hari a cikin sati 2n nan ko kuma a kai wa 'yan gwagwarmaya hari. Ba za a sake wannan ba. Duk lokacin da aka kai wannan harin, shi ma yarjejeniya ta karye. Ƙasar Amerika ta ce ta yadda, ita je babban burin ta tsagaita wutar na sati 2. Wato dai sharaɗan suna da yawa, ba zan iya kawo muku a nan ba saboda yanayin tsayin bidiyo, amma dai ga baki ɗaya muradin na jamhuriyar Musulunci ya fi yawa. Ita kuma ƙasar Amerikan guda ɗayan nan shine kawai, guda ɗayan shine na buɗe bakin ruwan Hormuz, guda ɗayan nan. Sannan kuma ita ba za a kai mata hare-hare ba. Idan kuma aka yi mata hare-hare a cikin sati 2n nan fa, to za ta dawo ɗanya ne, kuma za ta kai hare-hare duk inda take so a cikin Middle East, wanda a cikin daren nan su suka faɗa, ita kuma a yanzu ta fara aiwatar musu da shi. A yanzu cikin daren nan tana nan tana musu lugudan missile ta ko ta ina a yankin Middle East. Babu ƙasar da ba ta samun rabanta, uwa uba kuma ƙasar mamaya. A yanzu haka tana nan ana cikin kai mata hare-hare cikin daren nan kenan. Wato jama'a, na rantse da girman Allah, matsoraci bai ji daɗin sa ba a rayuwa. Na rantse da Allah, in dai kace zaka sa tsoro, wai ka ji tsoron mutum ko kuma kai ko kashe ka za a yi, na rantse da Allah gwara a kashe ka akan gaskiyarka da kuma rashin tsoronka akan ka yi biyayya a dole. Yau jamhuriyar Musulunci duk duniya kowa ya ɗauka cewa za a yi mata lugudan masifa a yau, amma haka mutanen nan suka dake kuma suka shirya. Su suka faɗa a baki, ita kuma ta fara aiwatarwa a yanzu yanzu. Kuma an karɓi sharaɗan da ta mika aka yi watsi da shi, wanda sharaɗan ƙasar Amerikan guda kusan ya fi ƙwaya 20, amma guda ɗaya a karɓa. Ba maganar nukiliya, ba maganar a missile, ba maganar kai abubuwa da yawa. Na manta muku ma da sharaɗi ma na ƙarshe, wanda shine jamhuriyar Musulunci ta buƙata, shine duk wani takunkumi da aka ɗaura mata na sama da shekara 40 za a cire mata shi daga yau ɗin nan. Duk wani takunkumi na haɗa ta hulɗa da kasuwanci da ƙasashe, na haɗa ta mu'amala da ƙasashe, na wasu abubuwa, duk wani abu nata in tana so za ta siyar, kuma za ta siya, kuma za ta kai, kuma za ta fita, kuma za ta shigo. Ƙasar America ta ce ta yadda. Yanzu dan girman Allah, da ba a yi faɗan nan ba za a kai ga wannan matakin? Da ba a gwabza mun gwabza mun da ku da ku ba za a kai ga wannan matakin? Ba za a kai ba. Hakan nan ana nan haka za a yi ta yi. Kuma da ba a gwabza ba za a san wace ce jamhuriyar Musulunci, za a san su waye ne munafukan musulmai, za a san cewa su waye ne wace ce ƙasar America, da ba sani ba. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya bar mu a cikin izza, Allah ya kare mana musuluncin mu, ya bar mu akan addinin musuluncin mu. Allah, idan karɓan mu zaran mu za ka yi, karɓe mu a cikin musuluncin mu, kuma musulunci bisa da izza, ba na munafurci ba. Wannan shine, ba wai ƙasar American ce a karɓi yarjejeniyarta ba, ƙasar Iran ce aka karɓi yarjejeniyarta, sannan aka fito aka ce duniya. Wato su dai abu a juye suke yi, daman neman hanya suke, yanzu kuma sun samu gaba. Sai kuma mu gani nan da sati 2n, nan da sati 2n ma haka za a ci gaba da yi. Dole ne su haƙura. Sai dai fa ƙasar mamaya tana cikin lukutan masifa a yanzu cikin daren nan, saboda tana nan tana karɓan.
Mai girma Elon Musk ya ji kunya a duniya kuma ya tafka mummunan asara. Ai in dai ba za ku gajiya da yi min like da share da kuma follow ɗina ba, ba zan gajiya da kawo muku daɗaɗɗen labarai ba, ya ku musulmai ba san adalci. Wato a jiya 11 ga watan January 2026, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta katse network da ƙasar ta domin daƙile masu yaɗa rahotannin ƙarya na cewa ana samun yamutsi da hatsaniya a ƙasar ta Iran. Nan da nan sai in mamaya da su da karnukan su suka dinga kiran Elon Musk na Twitter cewa ya taimaka musu da wannan network din da kira Starlink, wanda aka ce duk duniya shine network da yafi kowanne ƙarfi, kuma ko a ƙarƙashin ƙasa kana iya samun network ɗinsa, kuma baya a taɓa iya katse shi, kuma babu wata na'ura da ta katse shi, don ba a san ma da me da me Elon Musk ya shi ba. Nan da nan ko Elon Musk ɗin ya saki network ɗinsa na Starlink zuwa ƙasar Iran, mutane suka fara samun network. Ai 'yan mintuna da sakin sa, ƙasar Iran ta katse shi. Sai ku duniya ta tsit, aka fara tunanin wai wace ce wannan Iran ɗin ne? Eh, irin network kamar Starlink na Elon Musk da duniya ba irin sa, a ce ga wata ƙaramar ƙasa wadda ake ganin cewa nawa take har ta katse shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, innal izzata lillahi jami'a. Tabbas wannan bayin Iran ba ne, yin Allah ne. Allah ne ya cusa musu waɗannan ilimuka ta yadda za su gagar duniya, domin Allah ya nuna musu cewa musuluncin fa musulunci ne, kuma ilimin nan na addinin musulunci fa wanda suka dinga sata daga cikin Alkur'ani yana nan har yanzu akan musulmai. Da haka mutane da yawa suka fara cire hannun jarin su da kamfanin na Starlink na Elon Musk. Daga jiya zuwa yau, Allah ne san irin mummunan asarar da yi ta biliyoyin daloli saboda tona masa asirin Iran ta yi na cewa network din nasa su za su iya datse shi kuma za su iya katse shi. Allahu akbar.